أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين، سيدي وسندي ومولاي محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, ɗaukacin ‘yan uwa al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, musulmai kafatan baki ɗaya, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan safiya ta yau, ranar Alhamis, 25 kenan a watan Bature, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2023, in ke ɗauke da jawabai da saƙonni da in ke so in isar da su zuwa ga al'umma masu neman adalci, masu insafi a rayuwa baki ɗaya, musamman a sha'ani na addinin musulunci. Kuma wannan saƙo da zan aike, mun ba shi suna da cewa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Shi adalci abin nema ne ga kowa, don haka Ubangiji ta'ala ke cewa: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya umarce mu da mu yi adalci ko da ga wanda muke ganin magaucin mu ne. To amma idan idanuwa suka rufe, gaba tsanantuwarta ko hasada ta yi katutu ta gewaye ta, to sai kaga ta makantar, ba a gani, ba a ji, ba a gani. Ko da an ga gaskiyar ba za a bi ta ba, ko da an ga ƙofa da kafa ta yin adalci ba za a yi ba. Don haka ne masu hikima suke cewa: kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. To a irin wannan ne muka ba wannan darasi sunan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga maɗatai da kuma ire-irensa waɗanda suke ɗauke da irin kwalarar da virus ɗin da yake ɗauke da shi na ƙiyayya da gaba ga Sheikh Malam Abdul Jabbari, da kuma irin sufi na baragada, ko in ce sufanci na baragada da suke, da irin ɗariƙa da suke ta tinjin-tinjin da mayar da Tijjaniya kuma tijara. To ire-iren waɗannan wanda ba Allah ba ne a gabansu, ba manzon Allah ba, ba sa jin kunyar kowa. Wannan ce ta sa Allah ta'ala ya kawo su zuwa ga wannan yanayi, ga wannan ma'azaki, wannan surkuɗi wanda suka gagara su cire kansu. Saboda me? Saboda sun kasa yi wa wani adalci a lokacin da ya buƙatu ko hali ya buƙaci da a yi adalci. Aka kasa yi, ake ganin wani aiki ce ko wani hidima ake yi wa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ƙaiƙayin nan da ake sheƙawa kan wani sai ya je kalan kowa ya ribas, dan wancan bai ji ba bai gani ba, zaluntarsa aka yi, sai ya dawo kan mai sheƙawa. Yau sai ga taɓa janabin manzon Allah bisa ta haƙiƙi, ba ma misali na korewa ba, kamar yadda shi Maulana Aminu Wa'izi ne yake an mayar da annabi kamar, maimakon a ce a ina ne, ina sifofin suke, sai aka tafi zancen ba mu kalmar a ina take. Rashin yin wannan adalci ya haifar musu da inda suka shiga. Aka samu wani ƙofar mata, mun yi masa zama cikakke a kwanakin baya a daidai lokacin da kamboran wannan ƙwayoyi na fifita sahabban manzon Allah akan shugaba alaihi salatu wasalam ya motsa masa. Wani limami da ake kira na masallacin ƙofar mata yayi maganganun da yayi akan manzon Allah, ya fifita Sayyidina Umar akan sa, har ma yake cewa duk wanda ya ga haske a aljanna to a dalilin Umar ne, domin shi ne wanda shaiɗan ma baya haɗa hanya da shi. Maɗatai bai iya cewa komai ba.
Ya yi maganganu akan manzon Allah. Yau sai gashi wani shi ma a Bauchi da ke ɗan tijara ne irin nasu, faira irin tasu, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, masu zagin manzon Allah da suka mayar da addini wato hanyar neman abinci, suka mayar da Tijjaniya tijara. Daman kam in ka ji sun ce faira, to ai barna ta faru. Zagin Allah, zagin manzon Allah. Sai ga shi ma a can ya gaya manzon Allah maganganu. To sai muka ji an zo ana ta ƙoƙarin baya da kariya. Duk irin adalcin da muka ce a yi wa Maulana Amirul Wa'izina, da irin kariyar da muka bashi, aka ce ai ba mu gane ba ne, ƙifaɗi ne. Yau sai gashi irin kariyar kwabo da kwabo ake bawa nan. Shi Maulana Amirul Wa'izina cewa aka yi, duk da fitowa da ya yi duniya ta gani, ya janye wannan lafazan tare da tabbatar da ma'anar da ke ɗauke da su cikin wannan riwayoyi da nassoshi na hadisi. Amma sai aka ce ba a yadda ba, dole ne sai an kashe walauta ba ko wa in ko ya tuba. Haka mai ashafa ce, mu mun karanta ashafa, mu masanan ashafa ne, mu muka san Alƙadi Iyadu. Yau kuma da ta zo kan wani ɗan uwansa, sai gashi gaba ɗaya magana ashafa ta ƙare. Har ya gama ba da kariyar, mu ba mu ji ya ja ashafa ba. Ya sallami Ƙadi Iyadu, ya yi masa saki uku, ba'ini ya masa batti, ya sake shi, ya rabu da shi. Anan ba shi babu Iyadu. In ka ji ana cewa mai ashafa ya ce Alƙadi Iyadu, to kan Malam Abdul Jabbar ne. In an yi gum an yi shiru kuma ce ai ta'adibi ne za a yi, ai kuskure ne, annabi ya ce rufi'a an ummatil khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai, ai a duba halin da ya faɗa, ai kariya ke bawa annabi. Jama'a, idan waɗannan suka zamto su ne malaman addini, ai sai mu ce kuma wabki muntahinan lima hallalil islami min faradin ko min faradi jahalin. Sai mu ce mu tashi mu yi wa addinin musulunci kuka saboda son zuciya da jahilci da ya sauƙau wa addinin musulunci. Wani ya kore, an ce a zagi. Yau ga wani kuma ya ƙasƙanta manzon Allah, an ce a'a, shikenan shi ba zagi yayi ba. To amma gabanin in je ko ina, domin duniya ta tabbatar da ƙaiƙayi kuma kan mashaƙiya, zan sa a fara saka min shi wanda maɗatai ɗin yake ƙoƙarin ba wa kariya, a ji maganganun da ya faɗa. Sannan a cikin karatu, idan lafazin maɗatai ya zo na cewa shi wannan mutumi ya tuba, to sai mu tambaye daga wacce tuba, daga fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, daga ya tuba ne daga mayar da annabi kankani, ko kuma ya tuba daga kwatanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi yana mai hakaitowa daga Albani cewa Albani ya mayar da annabi kamar wani gawa matacce mushi. Lafazan da billazi rafa as-samawati bighairi amadin, kwabo da kwabo, yanda suka nemi kalmar bunsuru, arne, maguzanci, sun san cewa ba ta cikin wannan riwayin, amma kuma bata tashi zancen ba. Ma'anar wannan sifofi da Maulana Amir Wa'izi ne ba su suna suna cikin riwayoyin. To haka shi ma wannan nassoshin da ya ce Albani ya dogara da su wajen mayar da annabi kamar gawa macacce mushi, in an je ba za a samu ba. Amma shi aka ce ba zagi yayi ba, wal iyaz billah. To gashi nan dai ko menene za a sa shi. Kuma sannan abu na biyu, mutane sun sani ga irin halin da su waɗannan yara suka shiga, ko in ce wannan yaro ga halin da ya shiga, wanda ake ba kariya, wanda madatai ke ba kariya, shi ma dai gashi ƴan salafiya sun tuso su a gaba, sun ce su ma sai an kame shi, sai an danke shi, kuma sai an yi masa hukunci da fatawar Profesa Makari da fatawar maɗatai wanda ya yadda da su malamansa ne, kuma suka yi istiƙa'in fatawa daga inda ya yadda da shi, daga inda ya yadda. To gabanin mu je ko ina, bara a sa shi al'umma sai mu bi shi a hankali.
Kunnen sa kawai rufe idansa ya ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alhalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi.
Inda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata aƙidu ta yadda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi a yadda misalinsa ya mai da wannan, ya mai da sifofin ma'aiki a ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa mudakkar. Da shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma walad ar-rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana
To yanzu misali ga bayanin da yi, za mu je kai tsaye insha Allah mu ji abin da Maɗatai zai faɗa, dakaran ba da kariya kuma masana a shafa. Bara mu ji abin da zai ce, zai ba shi kariya yana mai cewa wai shi naƙadi yake yi, naƙadi yake yi wa masu zagin manzon Allah. To gashi nan a saurare shi.
Yawwa, ta'dibi ta'ziri, wannan shi ne hukuncin da ke akwai. Amma zancen a ce za a kama mutum da hukuncin sakin harshe ga manzon Allah bayan a lokacin da yake naƙadi ga masu sakin harshe ga manzon Allah. An gane ko? Dan wani ya iya ce mun to ai shi ma wani yana da'awar shi ma naƙadi yake yi Buhari da suka gaya wannan magana.
Ya isa. To gabanin ya je gaba, gabanin ya je gaba,
Kake magana kenan ka.
ya ce shi wannan da muka kunna, Maɗatai ya ce ai shi naƙadi yake ga waɗanda suka zagi manzon Allah. Naƙadi yake, ma'ana yana warware su, yana fitar da kyawawansu. Shi naƙadi shine a fitar da kyakkyawan zance da kuma mummunan, a rege, a tankaɗe shi, a bakace shi, a tace shi, a sa maregi, a tace zance don a cire kyakkyawa a yadda mummuna. To ya ce shi wannan maganar da yake yi ta ƙoƙarin a'a fama waladar rahmanu kenan za mu ɗauka, a'a ita yake ƙoƙarin ba da amsa a kanta, ko kuma a'a wacce yake ƙoƙarin nasabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu faɗa mu ma a yaren da suke faɗa, tunda sun mayar da kwatantawa nasabtawa ne, wanda yake hakaita daga Albani yake nasabtawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wacce ce wacce yake yi wa salafiya naƙadi, maƙiya manzon Allah? Idan ka ce yana yin naƙadi ne ga waccan magana da yake hakaitarta daga Albani, da yake cewa haka Albani yake matsa lamba wajen rusa duk wani hadisi da yake ɗaga alƙadarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan ce ta sa har ya mayar da manzon Allah kamar wani kaza da kaza da kaza da shi Ado ya faɗa. To sai mu ce da kai Maulana Amirul Wa'izi na duk duniya ta sani hadisan nan kamar yadda yanzu za mu sa ka ka faɗa da bakinka. Duk duniya ta sani wannan riwayoyi ne wanda yake rege su, wanda yake naƙadin su, kamar yadda Ado ya bayar da misali da kalmomin da ba za a same su ba, amma dai shi a tunaninsa wannan zance na Albani yana ɗauke da wannan ma'anar, don haka ya bashi wannan suna, ko da dai cewa sifa ce a ciki. Haka Maulana Amirul Wa'izi ne. Amma maimakon ku yi adalci, ku ce ina ma'anar wannan zance da ka kwatanta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kaza, ina wannan sifofin suke da ka ba su suna, wannan riwaya da wannan riwaya za a haɗa su fitan mana da wannan. Amma saboda abun kunya sai muka ji ku kuna cewa ranar da gwamnati ta taimaka muku, ta ritsa muku, idan mun san in ba da gwamnati ba ba ɗan da ya isa ya tunkare shi, ba shi ba ko mu ko ni nan na san in kuma ka isa ka saka rana da kake cewa kun tsare shi ko kun tutse shi bai ba da amsa ba, sa rana da kai mu haɗa a wata kafa in baka amsa, in nuna maka riwayoyin da suka mayar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama duk wata sifa ko suna da Maulana Amirul Wa'izina ya faɗa cewa riwayoyin nan sun mayar da manzon Allah haka. Ka saka rana. To amma sai gashi muka ga a wannan rana kawai ne ma kuke yi wai a baku kalma saboda hauka da gidadanci. Ina wannan kalmar sai ka nuna mana ita, a ina ne mu kalmar muke nema. Ba wata riwaya ɗaya da kuka iya tattauna ku ce a da ka ce akwai riwaya kaza babu ita, a kawai kalma kuka ne. Da ka ce an nasabta manzon Allah kaza babu wannan, a'a ku kawai kalma ce ta dame ku. Da ka ce isnadi kaza mun duba isnadin gagar ne, A'a, sai muka ji ana magana kalma. Da ka ce Bukhari ya murɗe isnadai uku ya mayar da su ɗaya, ba mu ji kun ce a'a ba, kai ne baka gane ba, ai gashi gashi gashi. Sai muka ji kuna magana a ba mu kalma, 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 kalma. Saboda kun zama gidadawa, ƙiyayya da hasada ta rufe muku zukata, kun makance. Ka duba ko haiba ko kwarjini baka da shi Maɗatai, Allah ya zuban maka da shi saboda Allah ya tsine maka. Ka rasa abin da za ka yi sharri da shi sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ku je ku sa wani la'ananne Bakari ya daddatso muku ya haɗa muku. Yau kuma gashi ta faɗo gida kaikanya koma kan mashaƙiya, kana ce a wai ladabi, wai a ladabtar da shi. To a ladabtar da shi da me za a ladabtar da shi? Mara kunya. Ina maganar ashafa? Ka manta da ita? Shi ba za a kashe shi ba? Shi ba hukuncin kisa ba ne a kansa? Amma gabanin in kuma ɗorawa, saboda na ga ina zafafa, ɗora shi ya ci gaba, zai kwatanta shi ya ce ba kamar Maulana Aminu Wa'izina ba. Ɗora shi.
Sai suka gaya wa annabi magana. Ta ce ta yi jama'a ku kake magana kenan, kaza ka dai masu hankali ku magana su. In ba ka wautar da hankalin Yau shekarar Buhari da rasuwa.
Baya ne, baya ne. Baya. Baya.
Ke yi ga su Buhari da suka gaya wa magana.
Baya. Baya.
Dan wani ya ce mun
Yawwa, yawwa, nan ne.
Ta'adibi sakin harshe ga manzon Allah bayan a lokacin da yake naƙadi ga masu sakin harshe ga manzon Allah.
Yawwa.
An gane ko? Dan wani ya ce mun to ai shi ma nan da yana da awar shi ma naƙadi yake yi ga su Buhari da suka gaya wa annabi magana. Ta ce to ai jama'a ku kake magana kenan, kaza ka sai masu hankali ku magana su. In ba ka wautar da hankalin mai ji ba, yau shekarar Buhari nawa da rasuwa? In ka ɗauko tun 250 da wajen shida da su suka rasu baki ɗaya da Musulun, in ka to baya, ma'ana har 250 haka za 350, shekara 450, 550, 650, 750, 850, 950, 1050, 1150, shekara nawa? Sama da shekara 1000 ba a gano Buhari ya yi barna ba, sai yanzu wani ɗan tamori wanda bai bi iyayensa ba.
Shikenan.
Shi zai gano cewa Buhari ya yi barna.
To. Ga abin da yake faɗa. Shi Ado yana bayar da wato martani ne, yana ƙoƙarin raddantar masu sakin harshe. Su waye masu sakin harshen nan kuma? Su ne waɗanda suka haɗa kai da su suka je suka yi abin da suka yi ga Maulana Ibrahim. Su ne masu cewa manzon Allah bai da albarka, 'yan izala, 'yan salafiya, 'yan wahabiya, kowa ya san su. Su ne suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa kaza. Su ne suke cewa manzon Allah da ka nemi albarkarsa ko da ka ce Allah imin da annabi gwara ka ce imin dan kwata. Su ne masu cewa annabi ba ayar da ta ce a so. Su ne masu cewa 'yan daudu suna shiga gidan manzon Allah. Su ne masu cewa kaza. Su ne masu cewa gashi nan dai abubuwa munana da suke jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi yana cewa wai yana martani ne ga masu sakin harshe. Ga masu sakin harshe. Da haka ta yaya za a ce za a yi masa hukunci? To ashe in hukuncin sakin harshe a yi kisa ne, dan me yasa Maɗatai in ba kai munafiki ba ne kuka haɗa kai da wanda kace su masu sakin harshe ne dan ku yi maganin wani? Alabashi misali in ma ka yarda cewa shi sakin harshe Maulana Amil Wa'izina, to kuma dan me ka haɗa masu sakin harshe irinsa, wal iyazu billahi kenan, shi Allah tsare shi, wanda su ne na haƙiƙan masu sakin harshe ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kace kuma da su za ku haɗu ko kuka haɗu da su domin ku hukunta wani, wanda shi kuma daman kun san ƙarya kuke. Su babu hukunci a kansu, su sakin harshe su ya halatta su saki harshe kenan. Matsiyacin banza. Yau karatun na jama'a sai dai a yi hankali, sai dai a yi haƙuri da shi. Ta mai siyar da wata rediyo a siye ta da halinta. Haka jawaban yau suke. To kun ji ya ce babu haɗi da Maulana Amil Wa'izina, duk da shi yana cewa wai ɗan tamore. Kaga sunan ma bai iya zaɓuwa ba. To ɗan tamore a more me? Me ake more mi? A more mi? A more baki kake nufi? A ci zarafin wani ko a zagi wani? A'a, in baka ma kai ne suna ba ma da ya dace, saboda kai ba gidaje ne baka san sunan da me wani ɗan tamore me more mi? Ranar da ka fitar da moriyar ka sha duka da hujjoji. Kila wala Allah ka yi maganar malamai, ka ce ai an taɓa wani, an taɓa wani, an taɓa. To ai mu da gaske muke, duk wanda ya taɓa manzon Allah wallahi tallahi ko a iya wannan gabas sai mun rabu da shi, ko wane ne.
Tun daga waɗanda suka zauna da manzon Allah, duk wanda ya taɓa annabi zuwa yau, to babu mu babu shi. Mu da gaske muke masoya manzon Allah ne. Duk wanda ya taɓa annabi, duk wanda ya taɓa ƴaƴan manzon Allah, kowanne malami ne a haɗa kai da shi wajen cutar da annabi, a haɗa kai da shi wajen cutar da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya sani sarrai annabi ya yi magana akan ƴaƴan ɗakin nan nasa, su zo su yaba, su kambama, su ƙirƙiro fada'ilu da manaƙibu da mazaya na waɗanda suka cuci ƴaƴan ɗakin manzon Allah, kuma sunan su wa'annan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu je dai a gurguje. Ya ce shi kaɗai ya iya ganowa Bukarin nan shekarar sano da tafiya, sai yau za a gano. Allahu akbar. To jama'a ku gane cutar su maɗatai. Su maɗatai kawai ta yaya wani shi zai gano? Ku duk lafazin nasa ba shi zai gano. Su matsalar su kawai dan me Malam Jabbar ne zai gano? Wannan kawai ita ce maganar. An zagi annabi ƙarya suke, maganar addini suke wa hidima ƙarya suke, maganar kishin manzon Allah ƙarya ne. Kawai su dan me yasa waɗannan riwayoyin ba wanda ya gano sai shi, wanda su kuma abincin su ya gina akan wannan riwayoyi. Inda kai mai hankali ne maɗatai, naga tantancewa ake. Makarantar na kai ma dan makaranta ne, kai ma dan azabul kafin nan ne, daga ƙarshe ka gudu domin neman girma da gizau da jin isa, bayan kai ba komai ba ne a ilimi. Wallahi tallahi kai ba komai ba ne tare da mu, ba komai ba ne, almajirai ne, amma mu mun sani in mun daga yatsa ƙarya kake da watar ka lankwasa wannan yatsa. Saboda haka abin da muke gaya maka shine wannan abin kunya ne. Kuna ƙin wannan bahasi na Maulana Aminu Wa'izin dan shi ya gano, ba dan babu ba. Ai ba ce mana za ka yi ba. Dan me za a ga shekara dubu duk ba a gano ba? A'a, da aka gano hakan ne ko ba hakan ba ne, shine duniya abin da take saurara ka. Cewa wani na ƙarshe gano abin da na farko bai gane. Nawa na ga Maliku nan cewa aka yi duk malamansa sai da suka da gabansa, dukkansu sai da suka da gabansa, ya sake biya musu abin da shi suka ga, ya gano fatawoyi, dinga istisqa'in fatawi a cikin hadisan da su suka karanta masa, su suka sanar da, amma su Allah ya rufe nasu tunanin, ko kuma in ce Allah ta'ala ya takaita nasu ilimin, suka gaza ganowa, shi almajirin sai zai gano. Wani laifi ne kana da aya ɗaya, kana da riwaya ɗaya wacce ta hana cewa yau na ƙarshe ya gano abin da na farko bai gano ba, kana da ita? Ko ka manta halgadar shu'ara min mutaraddimin walakinnahum qad gadaru mutaraddam, gadaru mutaraddam. Wani abu ne sa'iri a cikin addinin musulunci ai. Kam tarakal awwalu ailil akhir nawa kai yanzu kai fa da kake fa ka san a shafa kila kenan, kaga wanda suka sanar da kai ma ko wanda suka koya ma, kai ka fi su saninta, kuma yau kake hana wani ya gano. A ce mana za ka yi, ba ce mana za ka yi ba, don me yasa sai shi zai gano? Kun ga fa jama'a ku kalla, bai fa kore an gano din ba, shi matsalarsa dan me yasa wane ne zai gano. Da sai ka ce mana a abin nan da aka gano babu, da aka kawo lafazin tafli ra'asahu tana cire cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana da kula ala ummi harami, ba gaskiya ba ne. Me kana me ya dukulu ala ummi harami, me nama qariban inda, me tafli ra'asahu, me riwayar ittaka inda, me ma'anar fanzuri ayi kake shi iti, me ma'anar an je daurin auren manzo Allah hadda annabin a ciki da ijma'in malaman sira, hatta salmilu suka sha, aka kawo musu abin maye suka sha, hatta samilu suka bugu. Munafikin Allah, munafikin manzon Allah. Mu ba ne wanda zamu saurara akan dan me gano, a'a abin da aka ganan ba haka ba ne, babu abin, riwayoyin babu su, ya rage naka kuma. Dan me yasa ba a gano ba sai shi wannan Allah kake tambaya ba mu ba. Malikul muluki iza wahab la tasalanna ani sabab fallahu yaf'alu ma yasha faqifi ala haddil adab. In Allah ya bai wasa kawai ka tsaya a haddin adabi. Me ba kwa faɗa akan shehu? Hada masu cewa ma shehun nan ma shi da Allah fasin fasin suke.
Yana nan daman tun can bai bayyana ba ne, sai daga baya bayyana. Haka kuke faɗa kan Shehu Ibrahim. Sai daga baya bayyana fasin fasin ake. Ya lashe duk wani shehu ya fi shi. Ya zanto ma a shi da ya zo daga baya duk wani shehun ma da ya wuce shi a wajensa yake madadi. Sai mu ce dan me yasa su ba a gano haka ba sai a kansa? Ko dan me yasa su ba su da wannan albarkar sai shi? Sai mu faɗi haka. To da haka wannan magana ce ta banza. Da kake kuma magana cewa wanda bai bi iyayensa ba, wannan cin mutunci ne da taɓa zati. A ina ne bai bi ba? Ƙaryar da ka zo kai wa duniya ko ka ta mun manta ta, bayan ka bar ka hafin ka zo kake cewa ai ga mahaifinsa ma, ga babansa ma ya ce ai Mu'awiyatu ai man ila hakamin ta ma, Mu'awiyatu wanda ya riƙe hukunci yayi gwamna kenan, kun ga babansa ma kana shiriri ta banza. Nan malam ya daka ka baitin ma sai da ka karya shi kai ƙaryace ƙaryace a ciki dan ka zage shi ta kan mahaifinsa. Mu'awiyatun ai man ila hakamin tama, kamar da hi Mu'awiyatun ai man ilal hukumin tama, kamar da hi Mu'awiya man ilal hukum, ka ƙara alifi da lami. Hakamu kamar da hi alhukum, saboda sai ka zage shi, sai ka nuna baya turba kan baya turba ta mahaifinsa. To mahaifinsa abin da ya faɗa da Larabci ya faɗa da Hausa, ai ya ba su cikakkiyar hurriya ne da ake buƙatar duk wani shehu ya ba wa 'ya'yansa irin wannan tarbiyyar, kai ya allantar da kansa, ya nuna in ba shi ba ba wani. Shi ce musu yayi abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bai wa shaida, mu bar wa shaida. Shi abin da ya dora su akai. Bihi na atasi wa bi anba'ihi khallu maqalata ma ja'a fulan bi hadha ghayra sayyidi anba'i. Ku bar zancen cewa wane bai zo, waye din wane, ana maganar shugaban gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji shi tarbiyyar da ya ɗauko a gidansu, kuma akan wannan tarbiyyar yake, ba irin taka ba ta bankaura, ba haukanka ba, ba shirmanka ba, ba tijararka ba. A'a, tsaftatacciya ga abin da mahaifinsa ya ce bi, kuma akan teki. Mahaifinsa bai faɗa ba. Rubbama abiki iza zukirat lafsadun ta'anika fil kutubi. Rubbama abiki iza zukirat lafzatun ta'anika fil kutubi ya Rasulallahi khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi. Rubbama ce su da yawa, abiki ina yin kuka, iza zukirat in aka ambaci labzatun wani lafazi wai da ta'anika take nufinka a cikin littattafai, in aka ce wai da kai ake, sai ta sa ni kuka. Labudda malam mai kabar amirul jaishi yayi kuka an ce yau ga kan manzon Allah da kwarkwata. Nan ka fito a jan muƙabala cewa kake yi, ai duk wanda ya ce maballin rigar manzon Allah yayi datti da izgil, ya hukuncin kisa ne, a kashe shi, a kashe shi madatai. Kuma a Bukhari kana ƙaryata ƙazantar da ake korewa cewa ga tafulira asahu, ka gaya mun da ƙwarƙwata a kai da dattin maɓalli, wane ne ya fi aibata manzon Allah? Idan wannan ya ce datti yayi maɓallin manzon Allah ya cancanta a kashe shi, a zubda jininsa, to ya kuma wanda ya ce kan manzon Allah da ƙwarƙwata kuma a gidan wata mata wal iyazu billahi ke shiga ita take tsefe masa, matar da ba ta shi ba, matsiyatan banza, nan ba hukunci. To wannan shine a taƙaice jama'a maganar da ya faɗa. Don haka a samun shi ya ci gaba da cewa a shi wancan kariya yake, shi kuma Maulana Aminu Wa'izina ba kariya yake ba. Na
Wannan ba wata magana a ba filin shi. Wanda dai ya gaya wa an ce wani ya ce da annabi kaza, aka je aka bincika a ga wani nan bai faɗa ba. Kuma yanzu da muka sai shi fito ka nuna wani gurin ba. Yayin da baka fito ka nuna ba ya tabbata kai ka faɗa kenan.
To dan tsaya mun a nan.
Aka je kotu ka shekara guda.
Kun ji munafiki yana cewa mun ce zo ka nuna mana wurin. Ƙarya kake munafiki, cewa kai a gaya maka kalma. Dukkanku gaba ɗayan ku plan ɗin da kuka shirya shine ina kalma. Inda da wannan kuka je nuna mana wurin, nuna mana wuraren, wallahi sai an nuna. Kuma kash sai kuka ce a minti 10 za a nuna muku.
A nan ina da maganar da yanzu ɗauko maganar auren na Safiyatun nan, sai ka karanta hadisi 31 a Bukhari, sai ka haɗa su 31 wuri wuri wuri, sai ka haɗa riwaya 31, sannan ka fitar da duk wannan karatun da ya biya don rusa na auren na Safiyatu yanda Bukhari ya kawo. Ka ce a minti 10. Kuma sannan haka kuka tambaya, cewa kuka yi a nuna muku ran cewa kake kawai ina kalmar take, a nuna wurin da kalmar take, sai kada abin da gaba. Yanzu kuma munafikin Allah ka fito kana cewa duniya wai mun ce wai ya nuna mana, ya nuna muku me? Ya nuna muku kalma kuka ce ba nuna mana ba, ya akai? Ka ce riwa sun mayar da annabi kamar ba ma guje, ya aka yi? Nuna mana wuraren, biya mana karatun mu gani inda ka gano shi. A ba haka kuka ce ba, cewa kai kawai ina kalmar ba ma guje, ita kadai kawai, ita kadai in ba a nuna ta ba ko me ma aka ga annabi ku ba ruwanku, matsiyatan banza. ‘Yan Tijjaniya ko ‘yan tijara, ‘yan tinjin tinjin, mahaukatan banza, haka ake ɗariƙa, haka ake yin sufanci. Ka sa shi ya ci gaba.
Ana tambaye ka faɗi ka ina gurin yake, babu. Sai ba wata magana, wannan kai kai akan Muhammad kawai, ba wata magana.
To shikenan.
Zai yi daidai.
To kun ji jama'a, abin da ya faɗa mizanin shine in an duba an gani kawai ka gaya ba a gani ba kai ka gaya annabi. Saboda haka tunda su yanzu ba an iya nuna musu kalma ba, shi ya gaya annabi. To shi wancan da kake ƙoƙarin karewa a wannan jawaban da kake yi, shi kalmar akwai ta? Ka haifi ka isa ko kai ko shi ko na sama da ku duka, wani ɗa da wata mata ta tsugunna ta haifa ya iya nuna kalmar da ya gaya manzon ita kuke tambaya a nuna muku. Mun zata kuma littattafan nan mu da larabci aka rubuta su, amma abin mamaki kawai ku ina kalma. To yau dai gashi kaikayi ya koma kan mashekiya. Shi kansa saboda ha'incin madacai munafiki ne, ya tabbatar cewa duk mai hankali sai yayi tambaya. Idan ka ce wancan kawai ladabi za a yi masa, ko a'a wani kuskure yayi da bai fice wannan ba, a kariya yake barwa ba, a duba halin da yake zancen, ai ba wani abu ba ne. Duk mai hankali zai tambaya ce, a to ya magana kuma mana Abdul Jabbar shi mai baki har abun da korewa nake, korewa nake, korewa nake, amma kuka ce a dole dole ku kuma tabbata waki. Yace kariya nake ba manzon Allah. Ku ina wannan kun san hankali ko ka san shi wancan ba a shi na ba haka shi ai nuna ba. To shi wannan da ce nuna ma inda ya manzon Allah nan ya duba ma, ya nuna ma gani munafikin Allah. Sashi bai ci ba. Wani shi ya ce yayi abinsa kuma ya janye. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya janye kuka ce ko ya ko menene kawai kuka ce dole sai an yi hukunci na kisa. Yau shi ma da ya janye ina batun ashafa, munafikin Allah. Mu muka san ashafa. Alqadi Iyadu ya ce shi a nan babu Alqadi Iyadu. Alqadi Iyadu shi kawai Allah ya halicce shi dan a kama sunan shi ko a jafata wasu akan Malam Abdul Jabbar shi kadai. Abdul Jabbar aka turo mai ashafa, Qadi Iyadu ba a turo shi, mutanen Bauchi su babu mai ashafa akan su. Babu fatawa, kawai ya janye ya shikenan magana ta kare. Ku cewa kuka yi fa ko an tuba ko an janye, sai dai janyewar ta amfane ka a lahira, amma dai kuka ce sai an kashi. Munafikan Allah, kai ya koma kan mushikiya, samun shi ya ci gaba da yi. Ai ba ga kauci.
Abbas ya ga magana ya faɗa kan sha'anin manzon Allah a wurin Nana Khadija da manzon Allah. Ya faɗa maganganu munana a wannan gurin. Amma daga baya dan izala ne ya fito ya ce jama'a na yi kuskure, ba dan Allah ba ya kuskure. Bai kima idan mutane ba.
To Abbas Jega jama'a yayi kima.
Idan da
Duk maganganun da ya gaya manzon Allah akan aurensa da Nana Khadija, tunda ya fito ya janye, ai yayi kima. Sun yadda fa munanan maganganu ne, dan gashi ya faɗa. Munanan maganganu ya gaya annabi. Ba fa wai kwatan ba fa, a'a, ku gane jama'a, shi kai tsaye fa kawai gaya wa annabi. Ba fa yana cewa an nasabta wa annabi ba ko an mayar da annabi kamar a shi Abbas Jega kai tsaye ya gaya wa mutane. Ya gaya wa duniya miyagun zantattu akan manzon Allah da Nana Khadijatu. Amma aka ce shi me Ya fito ya janye, ya yi kima a idan mutane, matsiyaci. Yanzu fa a farko ka ce fa shi wannan da kake karewa yana yin raddi ne da naƙadin masu sakin harshe akan manzon Allah. Yau kuma a ƙarshe dan har ka manta yanzu a ƙasa sun zama abokananka, sun yi kima, sun yi daraja, masu sakin harshe. Dan da za ku gane jama'a, nan ba annabi ba ne a gaban su, munafikan manza ne. Yanzu nan shi yake cewa wancan yana naƙadi ne akan masu sakin harshe ga manzon Allah, kuma su waye? Su ne 'yan salafiya, 'yan izala. Dan gashi ya ka ɗaya daga cikin Abbas Jega. Amma a ƙarshe nan yanzu yana sakowa ƙasa ce Abbas Jega da yayi shikenan ya janye, ai yayi kima a idan mutane, a idan ka yayi dai ba a idan mu ba. Saboda me? Saboda ai wannan aqidar janyewa amma tana nan a cikin zuciyarsa. Haka suka ɗauki manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma kai ma haka kake faɗa. Masu sakin harshe ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Abbas Jega da ya janye kawai shikenan, shi ba mai ashafa a kansa. Shi daman mai ashafan kadai za a jawo Qadi Iyadu ne akan Malam Aljaba. Dan tamore. Yo to ai wannan sunan naka ai ya dawo. Ramatni bida'i hawan sallat ne. Ta jefe ni da cutar ta tasilale. Ai to ka zama kai ne dan tamora. Kai da yanzu kawai ya nuna ka nuna duniya kai ba wanda yake gaban ka kawai sai Malam Abdul Jabbar. Kowaye zai yi kawai kai ba ruwanka. Kuma da kake cewa shi wancan din ya janye, wace ya janye? Ai magana biye a zama daban-daban. Ɗaya ya mayar da annabi kankani, ba ma waladar rahmanu fa huwa ubaidu. Daman kuma wannan aqida ce wacce take ta empire, duk duniya ta sani. Dan ga su wane ne suke Shehu Shehu sun zo su haɗe da sun faɗa. Shehu Tijani ƙaramin kofi, Annabi Muhammadu ƙaramin kofi. In ka yi zirik kana so ka haɗe shi a wuri guda, yaya za ka yi? Sai ka kawo babban kofi sai ka juya ƙananan kofunan nan a ciki, shine zai iya haɗe. Sai ce to babban kofin nan shine Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa, duk duniya tana ji. Anan ba mu ji kun jawo ƙari ba, ba mu ji kun ce wannan zaki ba ne ga annabi, ba mu ji kun ce taɓa darajar manzo Allah ba ne. Sai shi kadai makiyin naka Malam Jabbar shi kadai ne har littafi yayi muku idza kana al-anbiya wa awaman faman humul qawas. Idan aka mayar da annabawan Allah da manzannin Allah gama gari, to su wane ne ke bayan Allah? Haka yi muku wannan rubutu. Ba ma annabi shi kadai yake ba kariya ba, shugabansu ba, a'a har na bayan manzon Allah sauran annaba da manzanni ba su kariya yake a rubuce a faɗake. Amma da ke ku munafikan Allah ne kuka dinga kullu. To bara mu gaya maka, qad bayyana subuhu lidhil aini. Duk mai ido biyu to an yi walƙiya ya gane safiya ta waye, kowa ya gane ku. In zaka dawo qad urifta bi washika fastaqim, in zaka tsaya ka tsaya, amma an gane ku da alamun ku munafikan Allah, yan tijarar addini. In ba tijarar addini ba, shi ba za ka ja a shafar a kansa ba. A baje kai ka ce a tunda ya tuba ya ƙara kima kenan. Lokacin da Malam Abdul ya fito ya gaya duniya, in dai wannan lafazan ne na janye, dan me yasa ba ku yadda ba? Dan me yasa ba ku yadda ba? Sai da kuka dinga kulle kulle sharran da kuke ta yi da gwamnati da kaza. Yau kuma gashi gwamnatin nan ƙoƙari ake shaura kwana 3 ne ko 4 akai dan akuya kwata mayanka, a yanka, a feɗe, a gasa, a barbaɗe naman duka, masu jajayar hula su ci nama. Sashi ya ci gaba.
Kansa yake faɗa wannan kuskure ne, kuna ma annabi ya faɗa. Wato babu ɗan adam da yake wannan kuskure. Babu ɗan adam. Rufi al'ummati alkhada wal nisyan wa wasu ba ga
Ya isa. To jama'a kun ji fa da za a ba wa Abbas Jega kariya har hadisi sai da yazo. Rufi anu matil khata wa dama annabi ya ce za a yi wannan kuskuren, kuskure ne rufi anu. Wanda ba da ana so a ba ya ba dan uwansa ne kariya fa ya fara saboda wai kar yan izala su daka ja'iri, shi ne ya fara da rarrasa su, ai ga Abbas Jega ma kaza kaza ya fito ya ce ai kuskure, rufi anu ummatil khata wa nisyan wa mastukuri alai, shi ke dan me ya fake da kaga su ya gama da su kuma sai ya yi harbatu mati dan ya ba wancan kariya. Munafiki. Allah mun gano ka. Ci gaba.
Ma'ana ismul khada'i wa ismul nisyan shi ya tunda al khada da nisyan suna tabbatuwa a cikin dan adam. Saboda haka shi kaga ba za su haɗu ba kwata kwata. Ba nasar ado da bai tuba ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kusanci ba ko me muke da sai masarati da bai tuba ba sai masarati. Saboda haka ba wata magana ma nasar ado ba da alaka da wayannan mutane baki ɗaya. Wanda ko yi jumudi akan al'amarinsa to babu shakka ya kansa.
Ya isa. La ilaha illallah. To jama'a, da bai tuba ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kusanci ba ko ya muke da shi sai an masa raddi. To ai bai tuban. Wanda ya tuba wan ɗaya ne, shine fa ma waladar rahmanu fa huwa ubaidu. Shi kuma dama aqidar ku ce yan faira, ba irin ta mutujjane kuki ba, ta Allah, ta neman Allah da manzon Allah, ta sadiqai mukhlisai, ba irin ta kuke.
Ku faira kuke, ta faira kuke. Fama waladar rahmanu fa huwa ubaidu, ita ce ya janye, ya ce bai gane ba, yayi kuskure, tare da yayi ne domin ana cikin tsaka mai wahala ta dutsen tension, cewa ya san in har bai janye ba ya tafi inda dutsen, shi kuma ba da gaske yake ba, dole ya dawo ya warware. Har wani ke cewa cikar imani ne, ai wannan ya nuna imani ne, imani ne. Haka muka ji professor na imani na ce ah, kaga bayin Allah nan, haka duniyar nan ta zama, haka addini ya zama kamar ta maula a Najeriya. Lokacin da Malam Zaure ce na janye zancen nan, na zance wannan lafuzan duba da rashin ganewar mutane gare su, amma ba mu ji an ce a yayi imani, ya fito ya gaya duniya har a BBC ya ce ya janye, kai yayi wannan aiki ne da sai mai imani ne ke shi, ba mu ji an faɗa ba, bawon Allah. To jama'a kun ji ya ce da zai to wanda ya janye ya janye wa fama waladar rahman, amma shi wancan misalin da yayi kwabo da kwabo irin wanda Maulana Aminu Wa'izi ne yayi cewa Albani ya mayar da annabi kamar kaza kamar kaza kamar kaza, da shi na Bauchin ya faɗa, dan me yasa da bai tuba ba baka fito ba? Ai rantsuwar ka ta banza ce yanzu da kai ne, wallahi tallahi billahi allazi zaka yi masa to ai bai tuba daga ita ba, kuma ita ce nafsu shay da kuke tuhumar Maulana Aminu Wa'izi ne da ita, kuka mai ta da cewa zagin annabi ne. Kaga kenan mayan bagi litan dage yan bagi kaza da ghairi tandage, in wancan zagi ne Maulana Aminu, wannan shi ma the same thing, ya mai da annabi kamar kaza kamar kaza, shi ma yayi zagin. In kuma a shi ba zagi yayi ba, to shi ma nan ba zagi ba. In shi wancan bai fice a ja masa kunne ba, shi ma nan ai a ce mana a ja masa, sai muke jin maganar a filla kai a kashi kawai, ku dai kawai kasuwar ku ba za ta ci ba, ta mutu kasuwar ku sai an kashe. Har yanzu da aka riƙe muku shi din ma da kutun gwilar ku, har yanzu kasuwar taku a mace take ne. Dole labudda ta mutu, saboda ƙwaya-ƙwayan da ya hau kansu ya ƙyanƙyashe wa duniyarsu. Kuma yanzu duk duniya ta gane menene ilimi, kuma sarai tana gane waye manzon Allah, kuma tana gane irin cushen da Banu Umayya suka yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ci gaba da bani shi.
Amma aqidan mu kowa ya san mu aqidan mu annabi shine biyayyen halitta ba a cikin bayan Allah ba sama da annabi Muhammad. Wannan shine malam. To shi malam Nasir Ado Musa da yazo sai su da baka.
Ya isa.
Ubaiduhu da tasgirin.
To jama'a kun ji, da yazo sai ya sibil da baka. Shi abin da yayi sunansa me? Sibil da baka. Sahi ya ci gaba. Allah sarki.
Wannan babu shakka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Amma da kyau masu wannan magana ba sakin harshe Nasir Ado Musa ya gaba.
To ya isa. Kuskure ne ba sakin harshe ba. Tafa ka ji wani karatu. Kuskure ne ba sakin harshe ba. Allahu akbar. To yanzu kai ka isa ka ce Maulana Ali Wa'izi ne ya saki harshe akan manzon Allah? Jawaban nan dukkan da kuka datsu tare da kankantar sakannin da kuka sako, kowanne duk mai hankali in ya saurara ya ji zai ji ai ba sakin harshe bane. Dan me? Dan akwai abubuwan da za su hana duk mai hankali ya gane sakin harshe ne. Duk wanda kaji an ce an mayar da annabi kamar hatta mu'amalar zamantakewa sai da suka mayar da annabi kamar kaza kamar kaza, duk mai hankali zai ce a wannan ai ba sakin harshe. Duk mai hankali zai ce to na ba dare da gaya wa annabi yake ba, a wannan ai hakaitar da abin da wasu mutane suka yi akan manzon Allah yake. Kaga kuwa ba ta yanda za a yi hikaya ta zamto sakin harshe. Dan gashi Allah ta'ala ya hakaitar a cikin Qur'ani, wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Kaga tunda an ce wa qalat yahudawa suka faɗa, kaga kenan ashe ubangiji ba sakin harshe yake ba a zatinsa, yadullahi maghlula. Inda misali kawai an ce yadullahi maghlula shikenan da, amma sai Allah ce wa qalat yahud yadullahi maghlula, kuma ya aka ce wallat aydihim wa lu'inu bima, kaga wayannan qara'in ne da suke tabbatar ma haka ita wa ake. Haka duk zancen Maulana Amir Wa'izi na kowace gaba ku ɗauko duniya ta ji ta, duk mai hankali zai gane hakaita akai ba sakin baki bane. To kun ji yana bambancewa, shi kuskure yayi da ya fassara Ubaidu cewa annabi kankane ne wal iyazu billah a bakinsa, kuskure ne ba sakin baki yayi ba. To duk ka gani masu hankali za su fahimce ka. In kuskure to me in wannan ba sakin baki bane to menene?
Kawai mutum bai koshi da larabci ba ya zo ya to kuma ma a wace ka'ida ce aka ce a yi wa manzon Allah wannan irin tasgir? Fama waladar rahmanu fa huwa ubaidu. Duk Qur'ani akwai inda Allah ta'ala ya kaskantar da annabi yayi tasgirin sa. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama abdullah. A ina ne Allah ya mayar da annabi ya masa tasgiri ce ubaidu? Ina ne? Amma gashi abin da kake faɗa. Sashi ya ci gaba dai, duniya tana saurara sa.
Mu gane jama'a, shi ma sakin harshe a fili bai ke ba. A gane ko? Za kuma fito da dalilai akan wannan magana. Malam Nasir Ado a lokacin da yake cewa fa huwa ubaidu ya kawo ma'anarsa ya fassara da Hausa. A fa gane a mahallin me yake?
Dan tsaya.
A mahallin
Ya fassara da Hausa, la ilaha illallah. Jama'a ku ga yadda Allah yake duk abin da suka tuhumi Maulana Amir Wa'izi da yau ƴan maja da salafiya da ƴan maja na ɗariƙa ba wanda ba gashi nan sai da aka tuhume su da shi. Duk abin da suka tuhume kuma duk irin yanda suka ba wa kansu kariya haka ya ba kansa kariya, haka mu ma magoya bayansa muka ba shi kariya, yau su ma kuma haka suke ba wa nasu kariya. Gashi ya ce Hausa ce fa. La ilaha, wato shi kuma Abdul Jawad da ce sun yadda annabi kamar ba ma guje kamar kaza, to shi mece ce ita fa kalmar kuka je ne ma Hausa ce fa. Yace Hausa ce Ubaidu, Hausa ce. Yace kuma a duba fa halin da shi wanda yake faɗa Nasiru wane ne shi fa a duba fa, yace a duba fa halin da ya faɗe ta. Amma shi Maulana Abdul Aziz ba shi da haƙƙin a duba a halin da ya faɗe ta. Ba madatai in ku masu hankali ne me ma ku duba halin da ya faɗa. Hali ne ya tafasa ne yanda ya ga riwayoyin nan suke zuba akan manzon Allah, suke ƙoƙarin murƙushe manzon Allah, wanda Banu Umayya suka kirkira suka yi dashensa a cikin addinin musulunci. Yau ake zuwa ake karantawa a matsayin cewa wannan haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake. Da kuke karyata iyayen annabi suna wuta, ba ƴan izala suna faɗa ba, kuna karyata hadisin inna abiyu abaka min, to ta yaya zaka karyata hadisin? Ka gaya mun in dai ka ce sai ka karyata wannan, to ƙarya kake. Kowaye dan uwatar wallahi tallahi sai ya dawo manhajin Maulana Amir Wa'izi na wannan ruwa za su karyata. Isnadi ya karyatu, sannan gabza karo tsakanin matanin hadisi da kuma faɗin Ubangiji ta'ala. Dole he an da iza qila anni ko iza sami'tumul hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talin lahu ash'arukum. Dole he an da wannan ka'idar, wannan kazantar zatun ku. In kuma ba haka ba to sai dai in taqiya kuke, kuma yanda ƴan izala suka ɗauki iyayen annabi kuma haka kuka ɗauke su. Wannan shine, babu wata hanya ta uku, dole wannan ce. Dole ko ka yadda da yanda ƴan izala suka yadda da zahirin hadisi cewa iyayen annabi ƴan kaza ne, wal iyazu billah, ko kuma ka faɗo a sahabul kafi. Daman a can kake ka gudu dan sai ka nemi suna, to kuma gashi ka ɓata rawar ka da tsalle. Eh, sashi ya ci gaba da faɗa.
waɗanda suke batanci ga annabi. To ai wannan in ka ce haka, sannan kuma a ciki ba wanda zai ji kasa din zai ji bayan ya ce fa huwa ubaidu, sai kuma ya ce manzon Allah shine ƙarami a ciki, wato shi wato ya faɗi wannan magana.
La ilaha illallah. Maɗashai ɗasha aguluka lautuwa. Maɗashai maɗatai ɗasha aqluka. Ɗasha aqaluka. Waɗara aqaluka wa fahamuka wa idrakuka. Hankalinka ya bar jikinka maɗatai. Kun gani jama'a dai halin ƙarya yanda take gaba ɗaya inda inda yake. Wannan dai wanda gaji ya faji maganar sarai, ya san me aka gaya manzo Allah, amma saboda me ba adalci aka nufa ba, ba Allah aka nufa ba. Duk in ina ya diriri ce. Ah, amma in kana son ka ji ta kwaikwaya magana ta dakan Malam Abdul Jabbar mala. Mu muka san shi, mu mun yi aifa, mu kaza kaza kaza, nan ba in ina. Ba da wururi, amma tana dawowa kan dan uwansa, kana ganin yadda yake rikice amma yake nuna bai gane ba. A ci gaba Malam Mustapha, a kula da ci gaba kawai.
Ya so da yayi wani bawan da ya fi manzon Allah, amma Allah ba zai yi wanda ya fi Allah Muhammad. Kaga a nan wajen a maganar Malam Nasir Ado Musa idan an ɗauko ta za ga ai akwai tanakubi. In an bi zahirin zancensa na ƙarshe ya goge maganar ta farko, ko kuma maganar farko ta goge maganar ƙarshe, tanakubi kenan.
To ya isa, kaji ƙaramin jahili, dabba ƙaramin jahili. An haka ne kuke cewa kun je kun tsara Malam Abdul Jabbar. Kai ka isa kana nan magana.
Abinda zaka gaya dan uwan naka ma sai kana zagin sa. Kai da zaka ce masa a'a maganarsa ta farko ko maganarsa ta biyu ta yi nasakin maganarsa ta farko, haka ya kamata ka faɗa. Magana ce tanakudi, tanakudi abu ne mai kyau, tufka da warwara kenan fa, zagin sa ma kai a ƙoƙarin kana so ka yabe ka kwato dai. Istilahatu ma suna ba ku wahala, ba ku san su ba. Kawai ka ce a'a maganarsa ta biyu ta yi nasakin maganarsa ta farko, ta gagara kake ce yayi ta yi tanakudi, ma'ana ta yi tafin ban maka au kenan. Ala naqid ala darfai naqid darfai. Istilahatu ma suna ba ku wahala. Wai ku ne malamai, wai ku ne malaman Tijjaniya, wai ku ne masana. Allah ya kyauta mana. Idan ya zamto tanakudi yayi, ai kaga zagin sa kai. Kallati naqadat ghazlaha min ba'd quwwatin ankasa. Mu ji malam.
Babu shakka Malam Nasir Ado Musa ya kuskure a nan. Kuma alhamdulillah Ya ce ya yadda ya yi kuskure a wannan magana.
A ci gaba.
Ya kuma janye wannan magana tasa. To shi ko shi wancan da Jakin da a ce lokacin da ya fito irin wannan magana, jama'a da aka dinga babatin cewa ya yi mummunan magana kan manzon Allah, da ya fito ya ce na yi kuskure na janye, magana ta wuce ba.
Ya isa.
Amma shi
To fa kun ji jama'a, kun ji yanda ya faɗa. Shi wannan wane ne da ya faɗa a wane ne ya janye, ya yadda kuskure ya tuba, shi kenan. Shi kuma wancan shi ma Dr. Jakin da ya ce ya yi kuskure da shi kenan. To ina nasin nan yau an manta wai ashafan ne ko daman ƙarya kuka yau mai ashafan nan ne? Madata ya kamata in ƙarya kuka yau mai ashafan nan ku fito ku ga duniya. Duk da kuma inda za mu zo kan maganar hukuncin da kuke cewa na sabbi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi shi, da ka ji kunya. Da duniyar ilimi ta san cewa Maulana Amin Luwa'izina ya ƙyanƙyashe ƙwayaƙwai. Dan bana tunanin kana da aya ɗaya ko ingantaccen nassi ɗaya na hadisi wanda zai tabbatar da wannan hukuncin, babu shi. Na'am, Sayyidina Rasulullahi taɓa janabinsa ya kai Allah ya murƙushe duniyar ma kamar da ya faɗa wa Yahudawan Madina, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka ku khalfaka illa qalila. Amma tare da haka shi addini akwai basira, akwai hikima a cikinsa. Shari'a tana da hikima kuma tana da wato ƙa'idodinta. Addinin musulunci ba fa gidajen addini ba ne. Jini abu ne mai tsada a addini. Koma hadisin la zawalud dunya wa ma fiha ahwanu indallahi min ihraqi dami imri'in muslim. Saboda haka duk wata riwaya da zaka zo ka ce zaka gina fatawar nan akai, duk ba ta taimakon ka, rababbiya ce kuma ƙwaya uku ce ba na hudunta. A Ƙur'ani kan babu wata aya da ka isa ka ɗauko, babu ita. Duk wannan zancen malamai ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya da ya kashe shi saboda sabbi a janabin manzon Allah. Inda wannan hukuncin da kuke faɗa haka ne, a lokacin da Abu Lahabin ya zage manzon Allah ya kamata a kashe shi. Ina munafikan da suke zagin manzon Allah, zagi iri-iri da Qur'ani waɗanda kuka rantse wa Allah kuka ce dukkan su adalai ne, kuka mayar wa Allah zancensa, ko ka ce kaza ne mu ba mu yadda ba, dukkaninsu mu radiyallahu duk kawai dole sai ka yadda da su. Irin zagin da suke wa manzon Allah. Wa aka kaso manzon Allah cikin su? To saboda haka wannan magana ce ta jahilci. Amma tare da haka inda insafi ka nufa da adalci, da shi wannan ɗin da ya tuba da wancan ɗin da bai ruwa ya kace duk jinin su ya halatta yi, saboda shi ko an tuba Qadi Iyadu haka ya faɗa. Amma Qadi Iyadu babu, sai lalubarsa nake tun da na ba da karatun nan in ke ta magana Qadi Iyadu, in ke ta lalubarsa a harshen maɗatai, na rasa Qadi Iyadu yau gaba ɗaya. Yadi Iyadu dai kila shi ma tanakudin ne ya same shi, ko an nasku ne shi ma ya same shi da masku. Bismillah, ya ci gaba.
Ai shi yana nan aqida su ce hakan haka, wannan shi sa dole hukunci ya kansa. Wannan ɓangaren
To ya isa.
Sai ɓangare
To yanzu kai ƙoƙarin samun na ƙarshen. Wanne ne hukunci da ya hau kan Dr. Jakin? Ai baka faɗe shi. Kun ji jama'a, shiru saboda munafurci. Ba mu ji maganar kisa. Wannan shi hukunci ya hau kan shi. To wanne irin hukunci?
Ya kamata ka faɗi hukunci. A shafa dai ta ɓata jama'a. To tunda dai a shafan nan ta ɓata, Malam Mustapha yi mana ribas tana can baya, sa mana shi mu ji zai yi maganar a shafar. Sashi in Allah yadda. Yi ƙoƙari ka sa duniya ku ji ga dai maganarsa ta baya. Maganarsa ta baya ta mai ashafa wacce yanzu fa ƙiƙiƙaƙa ake yi, ba maganar mai ashafa akan Dutsen Tanshi.
Yace ka zakka. Sai to zan bayar ba. Yace in baka bayar ba zan sare ma kai. Sai ce masa a haka za amarakum sahibukum, a haka za amarakum sahibukum, haka abokin ku ya umarce ku. Yana nufin Annabi Muhammad. Sai ce annabi kake ga wa sahibukum? Yace wallahi in ka ƙara faɗa wannan magana sai sare ma kai. Ya ko ƙara maimaitawa. In yana ƙara maimaitawa bai wata wata ba, bai zo ya tambayi sayyidina Abubakar ba, bai ce komai ba, sai sare maka kai. Saboda ba za a gaya wa Annabi Muhammad wannan magana ba. To me ya zaton mu jama'a yau da za a ce Khalid dan Walid irin sai bayyana, ya ji ana gaya wa Annabi irin abin da ake gaya masa yanzu. To irin waɗannan al'amuran dole sai mutane sun wa kansu kiyamun layl. Saboda haka babu shakka wanda ya gaya wa Annabi Muhammad magana, abin da muka karanta a cikin kafin asuba shine da kowane irin magana jirwaye da kamar wanka gaya manzon Allah, a'a magana kai mai harshen damo a haƙƙin Annabi, to ba wata magana kisa ce kawai. Saboda haka duk wanda ya wannan magana ya tabbatar sakin harshe ne ga manzon Allah. Domin wasu kamar mun sha maimaitawa, wasu sai sun ji an yi a shari'a za a ce mutum ya yi zagi. Ba haka ba ne, haƙƙin manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Shi yanzu Maliku dan Nuwaira a shirye yi? Kaga shi ba shari'a ake magana ba. Abin da ake magana, ka faɗi wata magana ta susan ladabi da cutarwa ga manzon Allah, ko ya take, kisa ne akan mutum. Saboda haka kawo babu ridda, a yayi wata magana cewar wanda ya saki harshe ga Annabi Muhammad da kowane irin lafaz ya aibata manzon Allah, jirwaye da kamar wanka i, a'a magana i, magana ce mai harshen damo, in dai yayi to ba wata magana, hukuncin nan sai an masa. Sai ke cewa walau zahara annahu lam yurid zammahu, ko ya bayyana bai nufin zargin Annabi Muhammad ba, sai ce li jahalin aw sukurin aw tahawurin, ko da akwai wa'annan abubuwan sai an kashe mutum. Ma'ana jahilci ba uzuri ba ne haƙƙin manzon Allah, maye ba uzuri ba ne haƙƙin Annabi Muhammad, balantana kuma tahawur, mutum ya haure ya kutsa abin da ba shi a cikinsa. Saboda haka duk wa'annan abubuwan su muke fatan Allah ya tabbatar mana da ya zama an katse bakin duk mai magana a haƙƙin manzon Allah. Allah kuma ya sa duk wannan
To jama'a kun ji dai abin da kun ji dai a shafa ta dawo. Amma fa wannan tsohon bayani ne da ana yi akan Malam Abdul Jabbar. Wannan tun gabanin aji ga hukunci ne ake faɗan abin da za a yi. A shafa ta dawo jama'a, kun ji ta ko? Kashewa za a yi, ku an tuba, a kashe, a yanke kai. Har a kawo kissar Malik dan Numair da Khalid bin Walid da Sayyidina Abubakar. To wanda wannan kissar dai bara Maulana Sheikh Malamin zan ban masa ita dan naji ya ce zai yi bayanan khiyanatu da zan haƙura in bar ita tattauna maganar Maliku dan Numair ga Maulana Sheikh Malamin, gashi daman kuma mun ci lokaci. Amma da ba dan haka ba da kun ji jama'a ha'incin da yayi wajen kawo wannan bayanin. A haka za amarakum sahibukum, a haka za amarakum sahibukum. To ni abin da zan taƙaice in karkare jawabi na akai kadiyar kacokam ɗinta na bawa Sheikh Malamin, in bai yi ba kuma zan fito na yi ta dan bawa annabi kariya da kuma bawa haƙiƙa da aka koya mana ta haƙiƙi akan zantuttuka. Abin da kalina zai karkata akai shine da ya ce kashe wannan za a yi, ma'ana a shafa ta dawo. Ga lafazin da ya kwatanta da shi wanda ya ce na Malik ɗan Umair ne da yake ce a haka za amarakum sahibukum, yanzu abokin naku haka ya umarce ku. Wannan kalmar ya faɗa ya tafi, aka sheƙa shi ya tafi lahira. Dan an gano a cikin wannan maganar yayi izgilanci ga manzon Allah. To kwatanta a haka za amarakum sahibukum, kwatanta ta da annabi ɗan kankani da wancan ɗin da yake karewa ya faɗa. Ubaidu annabi ɗan ƙanƙanin bawa, kwatanta ta a haka za amarakum sahibukum.
Kwatanta a haka za a marakum sahibukum da abin da ya zo a kan waɗannan lambobi cikin Bukhari 2788, 2799, 2877, 2789, 6282, 7001, cewa manzon Allah ya kasance yana shiga gidan wata mata sunanta Ummu Haram ta fulira asau, tana cire kwarkwata akan manzon Allah. Kwatanta ta da nama qariban minni, cewa wai annabi ya kwanta kusa da, kwatanta ta da yadda kyau inda yana kwanciya yana tada fulu da ita. Kwatanta min wannan. Kwatanta min da a haka za a markum sahibukum da hadisin da ya zo a lamba ta 1403 far'i na tara a Muslim, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mace ta wuce, sha'awarsa ya motsa, ya koma gida ya ce wa matarsa wance zo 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 zo, ta musu asu mani atallaha. Annabi ya fito yana zub da ruwa, me aka yi? A ai kaza, ku ba ku ga wance ta wuce ba. Wannan ba cin mutuncin annabi ba ne, ba zagin annabi, wannan ba harshen dan ba zance ne ba ne mai harshen dan, wannan ba jirwaye ba ne mai kamar wanka madatai. Kwatanta min da ita da a haka za a markum sahibu. Idan har an gano a haka za a marakum sahibukum cin mutunci ne ga manzo Allah, dan me yasa nan ba a gano ta ba? Ga ta tana musulmi. In kuma ba a gano nan ba, har yanzu ga ka koma kan lamba wato juz'i na 2 shafi na 208 a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, cewa manzon Allah raba badnuhu an tarat khansirahu. Riwayar Abdullahi al-Bai cewa manzon Allah lamma mata, yayin da ya rasu, ba abin ne bai da cikin sa ya kumbura, yatsunsa suka yi kaza da kaza. Har Sufyan Sauri a cikin Al-Kamil fi Du'afa Rijali na 7 suka kawo a shafi na 98 ya kawo doguwar kisar yana kwatar shi wancan ja'irin mai suna Waki'u. A ƙarshe Sufyan Sauri ya ƙwace shi daga wajen sarkin zamanin, yake cewa wa min zaka taghayyar, ai saboda kaza da kaza da kaza da kaza da ya faru, annabi an bashi an tafi ana kaza har lokaci kaza, an ɗau ya rasu ranar kaza, sai lokaci kaza aka dawo kan manzon Allah, wa min zaka, ai dan haka ne ya canja, wannan hadisi ne da aka san shi. Amma fa Sufyan Saurin ya ce ni ma fa ban san wannan riwayar ba, tana nan a cikin littattafan. Ya faɗa ya ce ni ma ban san, kawai na yi dan na ƙwace shi. Rajulun sami'a, ai mutum ne ya ji hadisi ya zantar wannan, ai ba wani abu, haka ya faɗa. Dan ya kishiyanci fatawar Abdulmajid al-Marwazi, dan ya kishiyanci ta. Shine tamoran da muke yi da kuke ƙoƙarin wasafta mu da shi, wanda kuma a hali yanzu yana nuna cewa kai ne dan tamora. Gashi Sufyan Thauri. Kwatanta min rababa Nuhu anta da kansarahu, kan in shiga cikin jawabi. Kwatanta min da ita da ahama a haka za a amurkum sai wacce ce tafi wulaƙanta manzon Allah. Malik dan an ce ya ce a haka za a marakum sahibukum. Kwatanta min ita da cewa annabi sai da ya canja, wal iyazu billahi, yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ga almajiran manzon Allah a cikin Qur'ani ana gaya ma Annabi Sulaiman da ya rasu, aljanun da suke masa aiki da mutane ba su sani ba tsawon lokaci ma ya rasu. Falamma kharra tabayyana al-jinnu annahu kanu ya'lamu falamma qadayna al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyana al-jinnu annahu kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Ya zami da cewa inna Allah harrama al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Ƙasa ma in an binne ma ƙasa bata isa ta ci jikin annaba ba, ballantana gabanin asaha a ce an fara canjawa, an fara kaza, an fara kaza. Kwatanta min ita da haka za a kwatanta min ita da riwayar da ta zo a wajen Haisami cikin Majma'u Zaid wa Bal Faid 15294 cewa an zo auren manzo Allah sallallahu alaihi. Wannan biyun kuma duk suna cikin wanda kai magana akan su, kace a nuna ma kalmar a nan lokacin muqabala. Hatta thamilu, cewa waɗanda suka zo bikin nan aka yi tsimin giya aka ba su suka sha suka bugu, a ciki hadda mahaifin Nana Khadija, kuma har da nafarun min Quraishin, wasu mutane da su waye nafarun min Quraish, duk ko ma tsirori da ijma'i, ba karatun nake ba, duk sun haɗu akan cewa annabi sai da ya je wajen Abu Talibin, ya je wajen Sayyidina Hamza.